Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Alhaji Ɗayyabi Isiyaku, kuma wanda ake ma laƙabi da IBB, kuma ciyaman na masu da albasa na jihar Kaduna. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wato insha Allahu, kamar yadda muke musu alƙawari, insha Allah kuma muna da burin mu cika musu wannan alƙawarin, saboda kusan ƙalubalen da muke samu ma a yanzu, alhamdulillah, Allah mun gode ma, lokaci na ruwa, wato kayan aka ɗan kawo shi baya ɗan kwana 2 sai ya samu matsala, ya lalace, ya zama kusan bage da sauran ai wannan. Sai muka gane cewa to akwai ɗan damuwa. Na tara su ga baki ɗaya, su asalin mambobi da executive ɗin, akan cewa yanayi na yanzu wannan damuna da muke ciki, ya kamata a yi wani ɗan tsari wanda cewa kayan in sun kawo shi, to yana da kyau in mutum na siyo abin kaman guda 100, to ɗan siyo guda 60 ko 70. Duk da dai na san za a samu ƙalubale, kaman a ce to in aka taƙaita siyo kayan, to ya za a kuma mutanen da muke so mu walwala da jin daɗi na mutane masu sayan albasa, kuma a ce a ɗan ɗage kayan. To alhamdulillah, a yanzu insha Allahu albasa tana cikin season ɗinta ne, saboda lokacin ruwa ne, ko ina akwai ta a cikin garin Kaduna, tunda inda ma ba a noma ta, alhamdulillah yanzu an fara noma ta saboda amfaninta da kusan yanzu kusan albasa ma ana kai ta waje ne. Shi yasa za a ga su kusan za su ga cewa kamar abin yana tsada. Allah ya sani ba wai da ka laifin mu ba ne. Yanzu akwai kusan ƙasashen da ake fita da albasa. Kusan mu kanmu yanzu 'yan Najeriya ma muka je siyo albasan, saboda yanayin canji da wani wannan, sai kusan 'yan ƙasashen waje sun gama siyasar nan mu dinga siyowa. Alhamdulillah, ka san dama haka ne shi dan adam. Dole aka ce maka mutumin da kusan sama da mutum kusan 300 ko 400 da wani abu sai kashin shi, dole ya samu wannan kalubalen mu'amala da su da kuma kira gare su, dan shi dan adam ajizi ne. Dole zaka ce maka an baka wannan kujeran, dole zaka dinga ganin ƙalubale kala da kala. To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, su executive na gaya musu da su mambobin akan duk abin da suka ga wanda bai daidai ba, su kira mu, su zo mu zauna da su don mu samu shawarwari na ci gaba akai. Kuma ƙudurorinmu da muke da shi akai, in Allah yarda za mu tallafa ma 'yan albasa, kuma sun fara gani ma insha Allah. Dan a yanzu wannan watannin da muka yi, wata 4, insha Allah in za ka samu mai sai da albasa na jihar Kaduna, kai mushi magana, zai gaya ma cewa insha Allah san barka. In Allah da ina da wannan yaƙinin, ko da ɗan fita za ku ɗan tattauna zuwa sun ce kai gaskiya alhamdulillah, wannan wata hudun da aka yi gaskiya za kowa na dariya na ya samu ci gaba. Eh, alhamdulillah, gaskiya yanzu babban nasarar da muka samu, akwai shi shugaban 'yan kasuwa jihar Kaduna, wato Abdulrahman. Wato gaskiyar magana za mu jinjina mu sosai, bisa da muna cuɗayya ne da Central Market da Chechenia da Bitnaria da Royal. To alhamdulillah, yanzu ya yi wani tsari. Tsarin da ya yi shine wanda kowane ɓangare ya bashi kashin kanshi. Yanzu alhamdulillah mu kanmu nan akwai wato wani shugabanci da ake hana haɗaka, ana ce musu wato forum. Wannan abin da ya mana gaskiya abu ne mai kyau, wanda muna sa ran Allah ya dukkan abin da ya fito a hannun gwamnati, muna da yaƙini insha Allah zai zo wajen kan ƙungiyoyinmu da kan 'yan albasa, 'yan tumatir, 'yan tarugu, 'yan plantain, duka dai wannan ƙungiyoyin na forum ɗin. Insha Allah muna da yaƙinin wannan abu da shi shugaban 'yan kasuwa yi, gaskiya muna murna da shi kuma mun yi na'am da shi. In Allah ya da muna da yaƙinin gwamnati ta shigo cikin wannan abu, kuma muna da yaƙinin in tallafin maimakon a baya in abin ya zo a gwamnatance, in aka ce maka kai wani ɗan albasa ne ma, mutane sai su dinga ganin cewa kamar dai kasuwancin wani irin wannan ne. To alhamdulillahi, yanzu mun tsinci kanmu akan kusan sha'awar mu ake sosai mu 'yan nan bakin dogo. Alhamdulillah, wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Kuma gwamnati muna ƙara ba ta shawara akan cewa duk abin da aka ce abu ne na kayan abinci, yana da kyau don wani abu, duk abin da ya fito daga gwamnati ya kamata a ce a duba, kuma muna da yaƙinin Allah da za a duba. A baya ni ne financial secretary na wannan ƙungiya, kuma alhamdulillahi Allah subhanahu ta'ala, dattawan kasuwan suka ga abin da muka yi a financial din, suka dawo suka nuna cewa sai na yi wannan takaran. Kuma alhamdulillahi muka yi takara, muka samu rinjayi da ƙuri'u masu yawa. To kaga insha Allah dole ne wanda za mu tsaya mu kyautata musu duk abin da ya kamata. In Allah yarda wanda za mu yi musu san barka su dara, in Allah da muna ganin za mu yi musu. Illa dai abin da nake jawo hankali a kai, shi dan adam ajizi ne. Duk wani abu da aka mun yi wanda bai daidai ba, muna ba da shawara a zo a duba. Amma in Allah da duk wani abu da muke musu alƙawara sun gani, dan akwai tsarin da muka shigo da shi, kuma alhamdulillah tsarin ya fara kyau, dan ga nan sun fara gani Kusan a motocin ƙungiya, ba maganar alfahari ba, alhamdulillah, a lokacin ina financial secretary na yi ƙoƙari ƙungiyar ta mallaki motoci har guda biyu sharon sharon. Kuma motocin a da sukan ɗan fita gefe-gefe ne suke yin aiki. Da Allah subhanahu ta'ala ya bani wannan mulkin, na ce motocin nan su dawo, duk wani ɗan ƙungiya shi za a dinga ɗauka a cikin wannan motar. To wannan abu kawai mun samu nasara, kuma mutane suna taimaka addu'a. To wannan abin kaɗan ne muka fara, insha Allah.